Kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shiri na musamman, inda kamar yadda kuke gani ga ni ga sarki na masu harkar dambe a Najeriya, a Muhammad Bashir Ɗanliti, a gefe kuma ga Inusa Musa Ɗan Cana.
Ɗan Cana ba?
To.
Ga ɗan Cana.
Mai girma Muhammad Bashir Ɗanliti, abu na farko muna iya cewa yau mun ga ziyara da aka kawo maka, ƙungiyar dambe ta jihar Bauchi ta kawo maka. Ba mu san me yake tafe da su ba, muna so mu ji daga bakinka me yake tafe da wannan ƙungiya da suka zo suka same ka.
To fi sabi, alhamdulillah, mun gode Allah mai kowa mai komai da ya ba mu wannan lokaci. Ƙungiyar dambe gaskiya ne ta zo ta ziyarce ni ta jihar Bauchi. Sakamakon za su buɗe dambe a cikin Bauchi. Suna nan sun ta gyare-gyaren fili, sun gama registration ɗinsu da komai. Suka ce suna so sarki ya sa musu albarka. To kuma idan Allah ya yarda, sarki inda yana ƙasar bai je wani wuri ba, idan Allah ya yarda zai je sa musu albarka. Dama mutum mai biyayya kuma wanda suka san aikin da kai a ƙasa su ne za su faɗa cewa za su yi wani abu na abin arziki, wanda su san da cewa tafiya ce mai kyau, tafiya ce ta amana, tafiya ce mai gaskiya.
To a Muhammad Bashir, na ce a issue na wancan an ce kai ka so ka ƙirƙiri wani abu da zai zama kamar adawa da Warriors, ma'ana wannan link da kuka shirya. Shin ya abun yake? Wani ne ya ɗauki nauyin ku, wani kamfani ne, ko kuwa kai ka buɗe kamfani, ko kuwa wani mutum ne ya ɗauki nauyin ku, ko kuwa ya za a yi ma ku riƙe kanku tunda magana ce ta kuɗi?
To ai Nura, duk wanda ka ji ya ce wai a girgir kamfani a Najeriya, waye zai iya kashe kuɗin da Warriors suke kashewa? Wani kamfani ne zai kashe kuɗin da Warriors suke kashewa haka ƙirƙiri kamfani wanda zai fi Warriors? Mu ba wannan magana muke ba, magana ce ta batu cewa yaya za a yi a inganta damban, ya za a yi damban wasan shi wasa aka ce idan kai baka san wasa ba, to bari a gaya maka wasa. Shi duk ɗan wasa a duniya yana so ya san, idan yana ɗan Katsina, a yana Nasarawa Local Government, yana so ya san Ungogo Local Government. Daga Ungogo Local Government yana so ya san Nasarawa State, yana so ya san Katsina, yana son ya san Neja, yana so ya san Plateau. Daga nan kuma idan ya wuce wannan wurin, level ɗinsa ya kai, yana so ya san Niger, yana so ya san Burkina Faso. Daga nan ya wuce Burkina Afirka, yana son ya san Algeria, yana so ya san Libya. Daga nan kuma yana son ya san, ya tafi Latin, yana so ya san Holland, yana son ya san Faransa, yana so ya san Ingila. Idan yana ganin yana so kuma ya san America. Shi burin ɗan wasa ya yawo a duniya ya samu arzikin wannan wasan. Kuma duk duniya in ka je, idan a matsayin ka ɗan wasa, duk arzikinka ba a karrama ka kamar na ake kama ɗan wasa. Sai dai irin su ɗan gota ne kai ko su wane ne. Akwai inda za a je ma inda za a dinga murna da ɗan wasa ya fi shugaban ƙasa. To abin da aka ce ya za a yi advertisement, aka ce an kafa league ɗin nan. League ɗin nan da aka kafa shi, ta aka yi kowa ya ba da ₦250,000 50. 250,000 ba ƙila za a ba ba. Za a ba wannan kwamiti kamar ko yan jarida, rafali da sauran bai kwanda gidan dambe. Ka zo gidan dambe a aje ba kawo ma ɗaki ba, ba abin nan ɗin cikin wannan 250 ɗin za ku je a ga hotel ɗin za a sauke mutane, hotel ɗin za a abin nan. Kuma wani ɗan sabon ɗan damben zai iya zuwa Nasarawa, ya je Nasarawa a gan shi, wani ɗan kallon ya gan shi yana ƙaunarsa, ya masa alheri. Ba wai don wai magana cewa magana kuɗi ba ne a ce wai an samu kuɗi, magana ce ta yaya za a yi a karrama abin, a yi advertisement ɗinsu kamar yadda muke da. Saboda me yasa yanzu na gana ma gidan dambe na zan iya sa dambe ƙwaya ɗaya? Wallahi a yanzu na san ɗan damben da zan gayyato, in ce na gayyato wani da wani a yi damben gidan ya cika kuma in samu kuɗin da zan samu. To amma duk zaka ci gaba da yin wannan abun ne, ba kwa haɓaka abun, ba kwa ɗaga shi, ba kwa fifita shi, ba kwa ganin cewa wanda yake Bauchi ya ga an dira Bauchi, an ga da yan wasan nan, wani ɗan wasan ma ya ma san ɗan Liti ba, kila bai san ɓamɓarewa ba, sai ya ga ɓamɓarewa a nan a sadaka, ya ce a wanda muke gani ne shine wane. To shine wasa. Wani bai sarrafa dan ba dalilin wannan ba zai je ba, ba zai kama hanyar je garin ba. To haka ake so. Kuma daga nan za a ɗauki wani shi ma ɗan damben wani garin a kai shi wani garin, a zo a haɗu a ci zumunci. Shi ne sport ɗin, shi ne haɗa kan 'yan ƙasa, shi ne zumuncin. Ba wai magana cewa wai ka kafa kamfani ba ko abin nan, kamfani daban. Mu da muke cikin wannan damben mu ne kamata mu haɓaka wasan, mu ƙara buɗa shi. Dan yanzu ya kai iya buɗa ɗin da masa, an san dambe gidan, an san shi a hanya, matan aure ma yanzu an buge Ebola tana kuka. Mun gani ko wannan kisan da aka yi Ramadan, wata tana kuka, tana kuka an buge Ramadan. To dalilin mai social media, kuma da popular. To.
Abin da ake so kenan, wanda da kuɗin sa ma ba zai samu wannan. Wallahi yanzu ko aure yake nema, matan zai samu, matan da Ramadan zai samu. Kai da kuɗin ka ma kaje ba za ta aure ka, ta aure shi. To amma da dan iska ka ɗauki dan dambe. To amma ya za mu mu haɓaka shi?
To ina
Abin da yasa aka ce kenan a yi wannan league din, ba an ce wani abu ba ne, ko ba league za a ba kuɗi ba. Kuma ku din da kuke magana abin nan din, ku ne kuka faɗa da a yi league din. Ka tambayi mai gidan ka ɓanɓarewa, shi da kansa ya kuma tsuwa a wannan league, saboda ya san da cewa abin da zai promote ɗinsa ne, shi ma zai ƙara masa daraja a jihar Nasarawa. Ko ba da ka zuwa wasan nan ba sai aka yi gidan lifi ai ba, sai aka yi ajiye Katsina ayi, ko ba ce an da kowa ba. Shi Alai Kabiru ta gani har abin da ya ce zai ba da ₦2 miliyan ya ce zai bayar, wanda za a ma kuɗin ba su kai ba, wanda za a kama hotel. To
Ko ba da jihar Katsina kuka so ku fara?
Kaga shi ma sani ai ya shirya. To amma saboda abubuwa da ba ce wani zai kafa kamfani, ni na da kamfani na mana ba ya tara da bai ishe ni ba. Kuma dambe ya fara damben kamfani a Najeriya in ba ni ba? Ni na fara damben kamfani a Najeriya. Eh, fashion. To kaga it's okay, wannan ba wani abu kuma sun tunda zai advertisement din samu abin da nake samu ne ya ishe ni. Amma kullum da muke ya za mu yi mu daga abin ya zama inda ka kowa da ke ban dambe ya gode, ba wani abu ba ne ba. Muna fatan alkhairi.
To madalla.
Dole ne neman inci sai an sha wahala. Kai ka sani kafin a ce ma damben ya zama ya kafu, har ma ana ɗauka ana competition ko ana yin wani abu, ai an sha wahala. Wahala da aka sha da baya ba za ta da ba. Dole ne a haka ɗin za a yi ta yi har na baya su zo su ɗora. To da haka maganar cewa kuma dai an rabu lafiya, tunda an yi lafiya kuma har yanzu ana dambe. To alhamdulillah, an gode Allah. Kuma Sokoto gashi na kuma shi ma har yanzu ana yin dambe, kuma jihar Kano ana dambe. Sannan ita ma Bauchin ba mamaki idan an buɗe ta Allah ya zaunar da ita ta zauna. Da haka ba za a gaji ba. Ka san ko a tafiya akwai bara gurbi wanda suke ganin kamar cewa a'a, su lalle suna faɗin maganganun su, wannan zai ce kaza, wannan zai ce kaza, kuma gaba wani dole ne daman sai an samu irin wannan. Ba taɓa shugabanninmu na baya ba irin abin da ba su gani ba. Kuma tun daga kan shugabannin ƙasashen mu, idan wannan ya hau sai a ce ai tsire wannan, a ce wannan kuma ga sai ga a ce ai ga a zo ai mishi, ai ba wani abu ba ne ba. Idan Allah ya yarda za mu ci gaba da ƙoƙari akan ya za a inganta damban, ba za mu fasa ba, saboda ka zo ka tada mu a ciki, kuma ka tada mu muna yi. Eh, da haka kaga mutumin da kake zuwa, mutumin da to na ma ga wani, na ji wani yaro yana ta dan maganganunsa, yana ta maganganunsa, wannan ba laifi ba ne, dan ba dan laifi bai kamata ma a ce dan laifi ya tanka masa ba.
To mai girma ciyaman, muna ganin cewar a taƙaice kaga kai shugaba kana ɗaya daga cikin jigajigai akan wannan harka ta wasa na dambe a Najeriya, wanda in aka ce za a yi mitin ma ko wani abu, ina ganin in ku za iya shiga ba ku huɗu ko ku biyar wanda za ku shiga ku kulle ƙofa ba. So ganin cewar ku manya ne, duk wani wanda zai zo daga baya ai kamar yaro ne a taƙaice, wanda in tsari ake bi ma ko mitin kuke ba zai shigo cikin ku ba.
Ba tsaya ka ci, ai tsaya ka ci, ai ƙungiya, ai ba ƙungiya ta, ai ba ƙungiya abin da ba ba ne. Su iyayen gidansa manya manya su to su yi magana mana. Ai ni yanzu na wuce in tanka wani yaro can, wannan ba wani abu ba ne ba. Ni bana magana duk abin da zai faɗa ce ɗan liti ya faɗa ko ya ce ɗan liti ya kaza. Na ji ma yana magana cewa ɗan litin yayi magana zai sake wata magana. To ai ya kamata ya faɗa ta gaba ɗaya mana. Wanda kake neman suna ka faɗe ta, ai ni ba zan tsaya saurari wannan yaro ba. Ka je ya duba comment. Idan kai magana ka je ka duba comment. Me mutane suke cewa.
Abinda mutane suke cewa.
To wani sun da ka ce ga yadda da ɗan liti an yi ko ɗan liti ya gama dan baya ya da Allah cire mu forget din wancan yaro da Allah. Ya da wurin siyasa, wurin ci gaba da dambe, to sai ka tsaya kana biyo wani yaro suna.
To Muhammad Bashir, bari tunda na ka ko To a shi ke tunda dai ka riga ka tura wannan zance, bari mu tafi kai tsaye. A jihar Kano mun ga yanzu ka haɗa dambe kusan kimanin guda 10 za mu iya cewa. Akwai na yara kamar gashi nan ina gani kamar guda huɗu. Akwai dambe tsakanin wani ɗan gosha da shi da shagon ɗan daba, Guguwa autan Mamman da shagon Muslim, autan Balangada da lamba 7 ƙarami wanda aka siya kwanan nan daga Gurmaɗa, sai ɗan yalan Alasan da shi da Bahagon Yalo ɗan Suru, su ma yara ne. Me ja hankalinka wajen shirya waɗannan 'yan ƙananan yara dambe haka?
Ai waɗannan yaran promoter ɗinsu ake, yara ne wanda ba su wuce shekara 14 ba, 15, kuma wanda su mun da kansu mun san za su iya zama wani abu. Ka san ilimi ne yake kawo ka gane cewa wannan fa yaron zai zama wani abu. Har ka ɗauke shi ma ka rene shi. Ba tare da ka ce wai za ka yi mai asiri ko za ka mai asiri ko za to kana ɓata lokacin kana mutane asiri, kana wa ɗan dambe asiri, ka ce wai za ka mutum asiri, ai ka taɓa ɓata lokacin ka. Waɗannan yaran su ne za su zama nan gaba shekara 2 ko shekara 3, ka je ka rubuta ka ajiye, su ne za su zama wani abu a dambe. Da haka ba za a sa musu kuɗi a rene su, su samu kuɗi wanda za su kai wa iyayensu, kuma iyayensu su yi alfahari da su. Da haka waɗannan ƙananan yara ne kamar yadda aka rene, kamar yadda su ɗan bincika ɗan bincika zuwa yanzu, su nan gaba ma su ne za a kalla a dambe.
Da haka muna ƙara masa ƙarfin gwiwa da su samu. Kuma duk wani yaro da ke nan wurin, ba wanda ba a je gaban iyayensa ba an iya su tabbatar da cewa yana yin dambe. To kaga alhamdulillah, waɗannan yara cire su za mu je wannan su waɗannan yara su za su buɗe fili idan Allah da za a yi wasan da su biyo mu su ga za su ga wasan da cewa wancan da wannan can da suke abin da kasewa mu ko da yara za mu ne abinci.
Akwai dambe wanda yake zai iya ɗaukar hankali, muna iya cewa Autan Mamman da shi da Garkuwar Yahaya.
Autan Mamman, Garkuwar Yahaya. To gaskiya kaga dai Autan Mamman ya dawo cikin fomin, yana fomin gaskiya fiye da yadda baka tsammani, saboda yanzu ƙarfinsa ya dawo kuma kwanciyar hankalinsa ta dawo. Shi kuma Garkuwar Yahaya yaro ne, to ba san dai ka san shi dan abu ne, ba san ina ta kasance ba, amma tabbatar da za a yi wasa mai kyau a wannan wurin, Allah ya yarda.
Wasa na muna iya cewa na shida kenan, akwai Dogon Dage da shi da wani yaro da kuka samu kwanan nan. Me ya ja hankali ku kan wannan yaro? Na ga kuna ƙoƙarin promoting yaron nan da nan, kuma gashi har ma shi da Dogon Dage. Ya kake kallon wannan wasa? Kuma shi yaron kansa, me ya ja hankalin ku akan sa na kuma mai da hankali akan sa yanzu?
To gaskiya wannan yaro mai kyau ne.
Junior Ramadan.
Junior Ramadan. Junior Ramadan bai kama da Alasa. Shi shekara wata 6 muka ba ku, Allah da wata 6 sai kaga waɗancan masu cewa kaza kaza din sun zo suna neman sa idan Allah ya yarda. Wata 6 muka ba ku cewa wannan yaron zai zama wani abu. Da ikon Allah sarki zai sa mai albarka idan Allah ya yarda. Kuma idan ɗan Kano suka sa mai albarka, ɗan Arewa suka sa mai albarka, Allah zai albarka wannan yaron. Kuma tunda mai kula da gidansa ne, na kula da iyayensa, wani abu fatan alheri muna sa ran Allah da shi. Kuma wanda ke da mun dan bare da kudu, wanda yanzu shi ma yaro ne, mun sa shi a gaban Allah da shi ma in dai yayi abin da muke son Allah da shi ma zai ci abinci a dambe.
Akwai wata alama da kuke gane wannan zai yi dambe, wannan ba zai dambe ba ne?
To ai kamar ka gane cewa kamar ƙasar Kenya ce da ake gudu a Kenya. Ƙarya ne ka samu wata 6 kana gudun kafa a Kenya ba samu wanda zai fito ɗinka ba. Bai kamata a ce dambe a Najeriya mutum ya wata 6 bai faɗi ba. Saboda me yasa? Idan ana reno, wancan ya fito, wancan ya fito, wancan ya fito, to baka saka wata 6 baka faɗi ba. Tunda ƴan kallo a ƙasa sun karɓa, suna ba da arzikinsu da ƙasashen waje, kaga an ce an aiko mutum 500,000 ko an ɗauko mai 300,000. Yanzu Alhaji kowa da kowa dan ba a damban na kirki ne sa har yanzu bai aiko ba, ya ga surutu yayi yawa. Eh, da yanzu kaga ake mai kyau wanda mutane za su yi amfani da ba da je ta.
Akwai dambe ina iya cewa na bakwai, shine na ga Bahagon Inda da Ɗan Butsalle. Bahagon Inda za mu ɗan sharshi a kansa, shi ɗan jihar Kano ne, kuma shekara wajen 2 kenan za mu iya cewa ba ma ya jihar Kano, ya ɗan yi wasu gurare, kuma yanzu mun ga ya dawo gida ya tsaya.
Ai da ya fara tashi ai yana ɗan lokacin sa da shi da Ramadan da Shafin Bahagon Musa su suka taso a jihar Kano lokaci guda, saɗin su ɗaya. Amma da ke waɗancan mutanen masu kyalle da su ga jihar Kano ya zana magana ɗan lito ya yana wai yana duba, yana yi duba ni ko ba wata ba na duba ta, ya ba da labarin kaza. Eh, su suka ɗauke suka ɓata shi. Yanzu kuma ya ga abin nan ya dawo, yanzu yake ƙoƙarin ya zai yi fomin. To da haka duk waɗannan yaran a jihar Kano suka tashi. Ko dan ba ne wannan daman dan ba ne wanda aka san da cewa wannan damban nasu daman tsohon damba ne, amma yana biyan mutane saboda ana amarya.
Da shi da Ɗan Butsalle.
Ana ciwar da Butsalle. Mun tabbatar da za a yi abin kirki a nan Allah yadda.
Yaro Musulun damba muna iya cewa na takwas kenan, Musulun da kuma wani dogon yaro shi ma da kuka sake damuwa, Garkuwar Goje. Shi wannan Garkuwar Goje shi ma na ga kamar kun mai da hankali a kansa shi ma.
Wannan yaro Garko Goje shago ne na Aminu Goje, Aminu Kaura Goje. Shi ma ya zo jami'a, ya nemi tabarakin jami'a. Eh, kuma da ikon Allah idan dai ba tafiya yi ba, ka san akwai masu kunne da karama za su ce a wancan ai mai gida ka ɗauke yaron nan ka kai da can wurin saboda kai ya zama wani abu. In sun yi mai wannan kuma shi ya kansa albarkaci ne, albarka ce da addu'a ta jami'a ya kawo shi jami'a. Kuma shi ma idan Allah ya yarda zai yi suna, zai ci abinci. Za ka ga damban da za a yi, ka samu damban za a yi a nan gurin. Garkuwar Goje yaro ne mai kyau dama, amma ba ya taho daga Ibadan, daga gidan mai girma Aminu Goje, ya zo nan jihar Kano. Dama can ya ɗan goge, to amma yanzu yake ƙara tirewa duniya ta san shi. Kuma Allah ya yarda an sa mai albarka duniya ta san, amma Allah ya raba shi da waɗancan mutanen, waɗancan masu an ga jihar Kano ya ba da kuɗin mota bai fi 100,000, 1,500 ba a tashi.
Akwai Alaye, tun yana ɗan mitsitsi muna iya cewa ya yi dambe a jihar Kano, kuma ka san dambensa. Akwai yaro Autan Balangada ga shi ma za su yi damba a wannan rana ta Lahadi gobe.
To Alaye dan jihar Alaye kamar a jihar Kano ya girma, saboda tun yana ɗan ƙanƙanin sa yana ɗan baƙi ma kamar irin waɗannan yara da na gaya maka, tun yana nan yake jihar Kano. Daga baya kuma amma ɗan dambe ne na Alaba. Alaba yake wayo, Alaba yake abin nan, ba irin gatan da Aminu Goje bai ba shi ba. Shi ma ɗan dambe ne mai ɗaukar duka. Shi ko gaban bagon Balangada mai ƙarfi ne. To za mu ga ɗaukar dukan da za a yi da mai ƙarfi da mai wayo. Za mu ga yadda za a yi idan Allah ya ga ranar Lahadi nan, za mu ga ɓarbutar da za a yi. Allah ba mu sa'a.
Akwai Dogon Bagon Zayanu da shi da Shagon Kosi yayi.
Dogon Bagon Zayyanu kuma shi ma da ya fara, ni na fara ɗauko shi daga gida. Shi da Bagon Zayyanu na kawo nan. Amma aka ce an kawo yaron mai kyau, sai can wancan je ka can wurin. Ko muka tafi kuma ce wai mun hana wai wani ya zo. Dogon Bagon Zayyanu dan ba ne za a yi da Shagon Kosi na yi gabar gobe sai na yi akwai ɗaukar wahala. Dogon Bagon Zayyanu kuma yaro ne mai ƙarfi. Wannan ma dan ba ne za a yi mai kyau.
Shikima da kuke yi yanzu, ga damba guda 10, ya za ku yi wannan damba haka guda 10 nan?
Ai jihar Kano za ta iya damba guda ta 10, saboda ta jihar Kano ana fara damba da wuri. Sannan kuma cewa za mu yi abu ba a yi ba. Ko dare ya yi za mu ce a kunna wuta a dawo. Kowa ya sani idan jami'a ka dai ka jami'a, wata jiha ce wanda za a ce a kunna wuta a dawo? Eh, idan akwai ta, idan ka raina jihar Kano, ka ce jihar Kano ba jami'a ba ce ba, za mu baka naira miliyan 1 daga nan zuwa sati ka gaya mana jikin ɗin da za a ce a kunna wuta a dawo, kuma 'yan kallo su tsaya. Ba za ka daina jihar Kano ba, jihar Kano ta fi ƙarfin rainawa. Eh.
Wace shikima ce ta rarraba wannan kuɗi? Ga shi dai ya kai 300,000 da wani abu damba, amma an raba shi wajen gida 10. Wace shikima kenan?
To ai abin da aka sa kaga ana cewa wani da ya ce wai sport, shi sport ai kai da kake cikin shi zaka yi kayi wari, zaka ci arzikin sa. Idan baka samu wani abu ba, to ba za ka ci arzikin sport ba. Na farko dan kallo shi zahiri yake so ya gani, ka buge wani, ka buge wani, ka buge wani, ka buge wani, sannan zaka ci wani abu, sannan zai zama cewa ka samu arzikin ma a can a sadaka. Ai sai ka gama ma wasan, ka gama wahalar, sannan arzikin zai zo maka. Kowane sport haka yake. Idan ka riga kai suna, wani zai ɗauko arzikin sa ya baka ta wani wurin, zai kyautata maka ta wani wurin. Kai wani ma sai ka bar wasan zaka je ka wurin shi ma ya ce kai ne wani, eh, ya ma abin da baka taɓa tsammanin sa ba, ko kuma ya maka hanyar da zaka samu aiki wanda zaka biya bukatarka. To amma kai da baka ka zo baka yi ko da man ma da kai ma dan man baka yi wannan man kirki ba, can zo a tare yan dambe a fidda wani. Yanzu dan baki dan jihar Katsina ne, amma ina ne ya wari? Ba jihar Katsina ya wari ba. Ka zo ya zo jihar Kano ya buga yau, ya buga gobe, an san dan mage kwani ne zai iya. A jihar Kano suka ne shi wanda ku da Katsina da kuma wanda ba wanda fara ma tsora ma da matan Tambuwal ne. Ta dan Tambuwal ya yi ƙoƙarin sa kuma ya je wajen Kano, Allah ya kuma ya zama suna jihar Kano ba a san.
Sun mai girma cewa ba magana dai za mu sake dawa kan wannan ta ƙungiyoyi. Ku kuke gyarawa, kuma in ta ɓaci ku ne kuka ɓata. Ku kuke gyarawa, in ta ɓaci ku ne kuka ɓata. Ya za a gyara wannan abu?
Maganar gyara za ta gyaru, amma sai an cire yaro. Idan bai kai yaro ba, bai isa ya da manya ba. Na farko abin da muke magana, idan ka ce kana faɗa da ɗan Tambuwal yanzu a Najeriya, kana faɗa da ɗan Liti, eh, kana faɗa da Ɓamɓarewa, kana faɗa da Ali Suma, to da wa za ka iya, da wa za ka yi dambe? Ta yaya za ka yi dambe? Maganar gyara, ba wanda baya son gyara, ka gane? Gyara kuma dole sai an ga jini taka daɗi, in ba ga jini ba ta daɗi ba. Eh, da haka dole ne wani yana ganin cewa zai ba da umarni ko yaro ne shi zai fito ya fankama, ba zai yi ba. Amma gyara za a gyara, kar ka damu. Wannan dabba a Najeriya dole zai gyaru, ko muna da rai ko ba mu da rai. Ba mun yi abin da muka yi ba, mun yi abin da muka yi.
Batun haɗin kanku ku ƙungiyoyi.
Haɗin kai na ƙungiyoyi akan mu haɗe ke, sai dai ka san dole sai an cire idan mutum bai kai ba. Ka san ko ruwan zama na da aboki. Kai da zaka zauna, idan yaro ya shiga cikin ku ya ce zai fankama, to ai dole zai maka farraku. Eh, ka tana fa muna da African Warriors da kai, ya aka yi muka dawo dan bawa sai aka yi? Yanzu gashi an shigo cikin ƙungiyoyi, ya aka yi?
Muhammad Bashir, muna iya cewa Dambe Warriors ɗin nan, duk wannan cece kuce da ake kusan tana ɗaya daga cikin wadda ta haddasa wannan fitina.
Babu wani cece ku ce, ka damu da wani.
Kuma muna iya cewa kai ɗin nan jama'a yanzu kai ne lokacin da aka ɗauko Dambe Warriors ɗin nan, shugabannin 'yan kallo a ƙasa sun yi ca akan wannan magana ta Warriors cewar wannan abu ba zai yiwu ba, za a cutar da yara, za a yi wa da sauransu.
Kuma aka ganka kana ta rigima akan wannan abun, akan lalle wannan abun da aka kawo ci gaba ne. To me ya faru kuma yanzu kake gano wasu matsaloli a ciki?
Ba wata matsala a cikin Dambe Warriors. Matsala babu ita a cikin matsalar Dambe Warriors. Masu neman suna ne, masu suken sai an kamo, sai sun kamo ɗan Liti. Su suke ta shige shigen su. Ba wani abu ba ne, ba wani matsala a cikin Warriors. Ba wani matsala a cikin Warriors. Ina gaya maka, akwai wanda ma yake ganin cewa a ni ina so in yi commentator irin ɗan Liti. So nake sai na fi ɗan Liti. Ai a bani wurin da zan yi, ake to ga wurin na an bar maka, je ka yi. Na san ko yaro baya faɗa sarki ya daɗe. Yaro ba shi faɗa manya shi daɗe. Eh, gashi nan ayi mu gani. Muna kallo ayi. A buga.
Mai girma ciyaman, muna iya cewa azumi ya rage bai fi wata 3 ko 4 ba. Ina aka dosa?
To azumi ya zo, kafin azumi na ce maka sabuwar shekara za ku ga tsare-tsare da za mu tawo da shi. Yanzu ba za mu faɗa ba saboda akwai 'yan hasada a ciki. Za su je su big train su ce su suka yi kaza, su suka yi kaza, ko su za su yi kaza, su za su yi kaza. Muna gaya wa ne mai girma ɗan Sokoto na ƙaramar jami'a take Sokoto ya ci gaba da aikinsa, ya ci gaba da gashinsa. Muna tare da shi 100%. Allah ya kai mu sabuwar shekara, za a ga aiki.
Shi raka da kai shekaran jiya akan ƙungiyoyin dambe ba su taimaki Ramadan ba. Mun ji labari cewar wani daga cikin ƙungiyoyin har yayin ƙura ya ce maganar da kai gaskiya ce, sun yi kuskure a wannan, ga gyara, yana ƙoƙarin taimakon Ramadan. Ya ka kalli abin?
Gaskiya ne, ai ya faɗa shi wannan ɓamɓarewa, ka san shi ba ruwansa, shi mace ne, in ya ga dama zai yi kwana, ba wahala ba ne, ba abin da ya dame shi. In ya yi taho ɗin ma zai yi kwana, ka gane ko? Amma ya rubuta wancan yaron ya tafi wani layi daban, yana cewa ya taimaki Ramadan ko ya mai wani abu, mu sani ba. Ka san taimako iri iri ne. In ka ba mutum asiri ya buge wani, ai taimako ne kai. Ka ba mutum asiri ko wani abu, ai taimako ne kai. Mu ba a ba da asiri a buge wani ko a ce kaza. Taimakon da zai yi, Allah ya kai mu, Allah ya sa ya yi. Eh, Allah ya sa ya taimake shi, ai haka ake so.
Ya kaji wannan da kai kira kuma aka amsa, ya kaji a ranka?
To ai alhamdulillah, gaskiya ya dan burge, amma sai mun ga abin da za a yi, sai mun ga yadda za a yi. Alhamdulillah, ya yi ƙoƙari, eh, ya yi ƙoƙari da ya san da cewa shi, amma shi bai san cewa shi bai ce na hana Ramadan zuwa wurin shi ba, ko bai ce ba ce na ba, ko ba sani ba shi ko zai faɗa ba mu sani ba, shi mu ba shi amsa tunda shi daidai da mu ne. Eh, amma wancan ba za mu ba shi amsa ba can.
Tunda Ka gane ku manya ne, in aka ce Ali Zuma, aka ce Ɓanɓarewa, aka ce kai, aka ce Aminu Goje, aka ce Sha'ibu Ado, kun daɗe cikin wannan layi.
ya ji comment, ya je ya duba comment.
Duk wani wanda zai zo kusan muna iya cewa a bayan ku yake. Me yasa ba za ku samu guri ku zauna ku rufe wannan ɓarakar ba?
Ka san idan akwai shedan a ciki, to dole ne za a samu wannan ɓarakar. Sannan ina gaya maka, ka tsaya ka duba comment, ko kuma ka tsaya ka duba shi damban ainihi. Ya za a yi ka gama gwagwarmayar ka, ka gama nemo wa damban yanci, ka gama nemo wa abin ni da mutum gwagwarmaya ta tashi tun ainihin da muka tashi, tun muna quiz, muna nan muna quiz lima, muna nan wurin kullum ƙungiyoyin dambe gani suke abin da ɗan ba daidai ke, kuma yanzu salon ɗan ake ɗauka. Dole sai ka bi wannan zamanin. Idan baka bi zamanin ba, ba za a ci gaba ba. Yau dambe za a shiga cikin gidan dambe a yi cinikin naira miliyan 3, miliyan 4. To ai alhamdulillah, da kuwa mai kallon dambe ma an ɗauki shi ɗan iska, ɗan damben ma an ɗauki shi ɗan iska. Duka irin su Mamman Skiba ɗin nan, duk mu muka jawo su, su musu babu mu muka ce ga kaga ai duka wannan abu mun yi iya ƙoƙarin, ba za mu ce ko ba, duniya ce za ta faɗa. To amma dai mun san da gwagwarmaya ba za mu fasa ba, dole ne kuma sada ba ta samu mu ja da baya ba. Kuma ba zai yi a ce ɗan da yana bambaɗanci a Najeriya da yanzu dan bai kai haka ba. Kuma in ka ce ba ɗan Liti ya samu kuɗi a dambe, alhamdulillah, ɗan Liti ya samu kuɗi a dambe, saboda ya bashi muhimmanci, bai tsaya gulma ba, bai tsaya faɗa da manyan. Har yanzu mai gidana wanda ya kawo ni cikin harkar dambe, koya mana harkar ƙungiya, Allah gwani Joni na Badawa, har yanzu na tare da shi 100%, kuma ina masa biyayya 100%. To kaga kuma wai kuma yana samun albarka, yana ce mun je kai, je ka sai. Amma to kai mai gidanka ma baka samu, baka mai biyayya ba. Mai gidanka da kake fesa ruwa, kana ɗan misalati, kana gaba da shi, kana cewa neman kai ke zai kashe. To ina magana? Mu muna biyayya ga wani shugabanninmu da suka mana. Allah gwani, kowa ya san Joni gwani na Badawa. Ni gwani ya koya mana, gwani na bi a ƙungiya. Ba wani ƙungiyar dambe a Najeriya da ce wai ai na bi shi, wai ya koya mun ƙungiyar cin dambe. Mai gidana kowa ya san shi a Najeriya, Joni, kowa ya san Joni a Najeriya. Wannan masa fata Allah ba shi lafiya.
Muhammad Bashir Ɗanliti, ka kawo abubuwa na ci gaba da yawa a cikin dambe. Damben nan a shekarun baya za mu ce a tsakiyar fili ake yin sa. Ya aka ka samo hikimar sa yashi a filin, jiƙa filin, Sanya wannan farin sa Salatif Samo foyin da sauran abubuwa.
Akwai hikimomi da yawa da yawa. Aba. Ba Nura, duk wannan yan kallo na su baka amsar wannan.
So ana cewa ma abu salo ne da ka ɗauko daga wata ƙasa.
Wannan daga Kokowa wai to a da kokowa da dambe, dan wa da ɗan ƙani, da kokowa da ɗan dambe da dambe. Ai salon da aka ɗauko na ɓangaren kokowa, je duba ƙasar Senegal. Ni fa na yi ƙasashe da yawa, na yi Senegal, na yi Rasha, na yi Uzbekistan. Ai ilimi da nasu wannan ba ɗaya ba ne ba. Ba shi ne gyara damben ba. Yanzu akwai abubuwa da yawa wanda za a ɗauko daga can kuma a zo a gyara dan bai zama wani abu. Fatan muke gwamnatoci su karɓi wannan abu, gwamnati ta shigo ciki ta karɓa yadda kamfani suka shigo, abin ya ƙara bunƙasa. Amma ka zo da tsari na daidai, ka zo da tsari na ci gaban 'yan wasa, 'yan wasan nan su samu ci gaba, 'yan wasan nan albashin nasu ya kai cewa ana baka albashi ya zama da cikin shekara ɗaya ka sai mota ko kai abin da kake so. Muna son wannan abin nan. Mu ba ko ƙungiyoyin dan muna fatan Allah ya sa damban nan ya daraja, a koma ana shiga shi ₦10,000, 20,000, ya zama ba ma kullum zaka yi shi ba. Na gaba da ba kullum za a yi shi ba. Idan ya zama arziki, zaka buga wasa ɗaya ka samu ₦10 miliyan ko miliyan 20, ko wani kamfani da Artel ko wani Zen ko wani Ukubima, wanda zai zo ya ce ko wani mazaje Tarado ko kuma Dambe Unlimited ko haka dai, su ce sun sa wa ɗan Dambe kwamba da shi da wane da wane ₦10 miliyan ko miliyan 20. To waye zai dinga damba kullum kullum? Ba sa duba ƙasashen duniya. Ka gaya min a duniya ga baki ɗaya ka kaf, wani wasa ne a cikin sport a nan duniya wanda kullum za a yi shi, kullum za a ba da kuɗin abinci? Babu shi. Wasa a duniya a ce kullum sai ka ba da kuɗin abinci, ka biya kuɗin ɗaki, babu shi a duniya. Amma ana sawa guda ɗaya a sa kwamba ko ƙaramar kwamba da babban kwamba wanda za ka yi ta hankalinka a kwance, ka sai mota, ka sai gida, kuma ka ɗauka a nan al'umma, ka je kai training. Kuma mun fara training na yan wasa, wani ya ɗauka wani shi ma fara zuwa tukul tukul, yana tukul tukul, yana training, kuma bai iya ba saboda ba cikin sport ta yi ba. Shi ma bai taɓa cin wani abu ba cikin sport ɗin na yi.
Waɗannan yara da kuka ɗauko yan wasan nan, yanzu gashi ana samun matsaloli, kuma gashi ku da kanku kuna samun matsaloli a tsakaninku.
Ba wata matsala, na gaya maka.
To ai yaran muke tunani yanzu, irin Ramadan gashi ya samu matsala, yana ɗaya daga cikin champion a dambe, ya ma wuce maganar Najeriya, sai dai mu ce duniya, da duniya ce take kallon yaran. Gashi ya samu matsala, amma mun za mu so jama'a za su so a ce kun mai da hankalinku wajen taso da wasu yaran su zama kamar su Ramadan din, ba wannan cece kucen ba.
Ai wannan za ka ji, wannan su ne za ka gaya maka. Ai ɗan Litin bai daina ba, har yanzu yana kai, har yanzu yana kai. Yau in dai garin Allah ya waye, gobe za ka samu ɗan a stadium yana ba wa ƴan ƙananan yara training, har da manyan ma. Ko gobe za ka same shi ba haka za ka yi, haka za ka yi. Muna da kayan training da komai da komai, za ka je ka cikin kai ne muna da su. Muna da musu fatan alkhairi cewa problem ɗin ka je ka ɗauka ka gyara ka abin nan ɗinka, sai yan abin nan, yan yawo su zo su yi yawo, kuma su ce su fasa kai su dinga tukul tukul suna wani abin nan suna.
Batun shugabannin yan kallo a ƙasa, wani haɗin kai kuke nema daga gare su?
Ai su shugabannin yan kallo daraja suke so. Wasan har yanzu bai kai inda za a da wannan competition da kuce za a yi. Ai ku ne ya kamata, lokacin da aka zo aka competition ɗin nan, an yi magana aka ce Alhaji Kabiru daga so shi baya cikin shugabannin. Ai daga cikin su ƙungiyoyin damban ba wani ma ya ce za a bashi national chairman ba, za a bashi chairman na yan arewa. Da ce to ya za da babban yan kuzo, ya za da waɗannan abun nan ɗin? Na ce a'a, ku naɗa shi shine president na wannan abun nan ɗin, amma miyansa da tare da shugabannin nan Alhaji Tanko da sauran waɗannan membobi ɗin, su da kwamiti ɗin wannan abu nan. Sai sun zo gari, sai sun duba filin wasa ma, sai sun ga filin wasan, sun ga abin nan, duk abin da ake da babu ɗan litifa. Ɗan litifa shi ma registration zai yi, in ya biya registration ɗinsa zai koma gefe. Ku ɗin ɗan jarida da shi Aliyu ɗan jarida, ku ne kwamiti da su Musbahu da su wane ne, duka ku ne da rafali da komai. Aka ce 250,000 ɗin nan za a zo gari na, ita zan ba ku, ita za ku kama ɗaki, ita za ku ci abinci, ita za ku yi wani abu da ita. Su kuma idan dan bai gardama, waɗannan shugabannin su za su duba su ga cewa wannan abin da ya kamata ya an ba su darajar su, ko duniya ta ga cewa su suke yanke hukunci. To amma ka zo ka ce waɗannan ya sa wai ya kafa wani kamfani daban, kuma yanzu ka zo kana magana cewa wai a'a, wai ba a gaya musu ba. Kai Nura, ba kai ka san gaskiya ba, ba ka gaya musu ba, ba dole ka musu da ka su ba, dan kana so ka samu gindin zama.
Dukkan su mun tuntuɓe su, ba wanda ba mu tuntuɓa ba.
To da haka
Yanzu a ƙarshe, Mama Bashir, wani fata za a yi wancan abu da kuka
Fata ne da za mu yi sabon shekara, za mu zo mu yi link ɗin nan, ko yaya ko yaya za mu yi link ɗin nan. Idan Allah ya kai mu za mu yi shi. Damun ai sai an sha wahala ake samun daɗi. Eh, Dole sai mun zuba kuɗi a ciki, mun kafa league ɗin, mun zo mun yi abu na su, mun reni sababbin yan wasa. Ba ma san tsofaffin yan wasan ma, yara za mu ɗauka irin su shi Garko Goje, irin su Junior Ramadan ɗin nan, irin su Dogo Inda su duk su za mu yi ma. Za mu zuba su kuma za a ga abin da su zama. Sannan za mu sa kuɗi a kai. Kai dai ɗan Sokoto, cike mana Sokoton, ka ci gaba da mana abu na ansa. Duk muna buƙatar rage musu ƙarfin gwiwoyin su, rage musu gwiwoyin ƙarfin su. Muna da tahi.
Wani kira? Akwai wani da ya comment a shirar da aka yi ɗazu, yake cewa duk fa abin da za a yi, kai dai da kai da a ɓanɓarewa da Aminu Goje da Ali Zuma, duk wani juyi irin wannan rikicin an yi ma ana ganin ku tare.
To wannan ai dole ne, ai duniya ta gaji haka. Fahimta ce, in ka abin ka zo da fahimtar ka daban, in baka da ilimi akan abin ƙwaƙwalwa ce ayya za ya so kusa baki na. To amma kuma idan ka zo za ka zo mana da abin nan san zuciya ne mai da shi ba na gyara ba. Eh, ai shi dan da ne kaɗai rage a Najeriya ba. Shi kaɗai ne ya rage a Najeriya wanda in ya ce ya zo ana ya ko wuya ko daɗi zai shiga, zai bugi, zai sa kuma zai tsaya a yi. Kuma ka ce ilimi bai kawo ci gaba ba, ka ce ka nemi ƴan mutane mana, ka nemi al'umma mana. Ka ce ya ɗauko daga kokowa, daga kokowa, kokowa ce ta ko aikin kokowar aka ɗauko aka zo aka gyara damben har ya zama wani abu. Gidan matan aure dambe, kana kan hanya dambe, wanda bai san dambe ba zai ce wayar ɗan liti ya ɗauki alheri wa ɗan liti ya ce abin da kake mana jin to abin gode Allah, to ka kiyaye bakin mu.
Kira da za ka yi a ƙungiyoyi akan a zo a tafi taron, wanda kira za ka yi ga ku kanku?
Magana ce ta su da kansu suke magana cewa za a zauna, za a ga yadda za a yi. Ta muna fatan a zauna a zo a ɗora abin a kan turba na gaskiya. Ko mun ki ko mun so, dole ne fa wata rana waɗansu yara za su ɗora. Da haka magana muna farin ciki in an zo an zauna an tattauna, amma yaro ko za a zauna fa yaro ya san yaro ne shi. Ko an zauna yaro ya san yaro ne shi. Idan zai ba da shawara, ya ba da shawara ta gari, ba ta hasada ba. Ba za ka yi hasada ɗin saboda ka yi hasada ɗin ka zauna lafiya ba. Wallahi ba za ka zauna lafiya ba. Eh.
To wannan yaro muna iya cewa kuma shi kansa yakan cewa mai gidansa ne kai har yau.
Ai yanzu ya manta mana. Ai da mun kwance dan mage ce. In ka kwanta dan mage ka samu assignment, to bai kuma sami assignment din ba. Dukkan assignment din da yake bai same su baki ɗaya ba, akwai jirgi a jirge. Kuma muna nan muna jiran shi. Ba za mu ce za mu kama sunan shi ba, za mu ɗan yi shakuɓe ne kaɗan. Amma ranar da ya ce zai faɗo faɗa mana, mu da mu tana nan a jirgin mun ajiye ta daga Katsina, mun rubuta mun ajiye. Muna nan za a faɗe ta. Muna masu fatan alkhairi. Mu dai muna son kowa ya zauna lafiya. Ka zauna ka riƙe sana'a, ka kai biyayya ga shugabanni, kai juriya ka daga da kai ka zama wani abu. Yaro ba shi faɗa manya ya dani.
Batun babban taro, an ce za a zauna a Abuja gaba ɗayan ku ƙungiyoyin domin a ga inda aka dosa.
Allah ya kai mu.
Ko ka san da wannan magana?
Allah ya kai mu.
Ka san da ita?
Allah ya kai mu. Za mu
A ƙarshe minti 1, me zaka ce da jama'a duniya?
Muna godiya ga 'yan kallo na ƙasa baki ɗaya, kuma wanda muka ɓata wa rai da kuma wanda muka gani, amma ba fa biye wa yaro, ba fa biye wa yaro ne ba.